Shugaban Najeriya ya amince da naira 70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashin ma'aikata a ƙasar. Sannan 'yan sandan Kenya sun haramta gudanar da zanga-zanga kwata-kwata a Nairobi, babban birnin ƙasar. Sai kuma shugaban Amurka Joe Biden da ke fama da matsin lamba bisa kiraye-kirayen ya janye daga takarar zarcewa da akan kujerar shugabancin ƙasar. To sai a gyara zama don sauraron cikakkun labaran. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da naira 70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi a ƙasar. Khamis Sale na ɗauke da ci gaban wannan labarin.
Ministan yaɗa labaran Najeriya Muhammad Idris ne ya bayyana hakan a fadar shugaban ƙasar da ke Abuja, inda ya ce shugaban ya bayyana hakan ne a lokacin wani taro da ya da shugabannin ƙungiyoyin ƙwadagon ƙasar da suka hada da Kwamar Joe Ajaero na NLC da kuma Festus Osifo na TUC. A cewar ministan, duk bayan shekaru 3 shugaba Tinubu ya yi alƙawarin yin bitar mafi ƙarancin albashi a ƙasar. Kawo yanzu dai ƙungiyoyin ƙwadagon na Najeriya ba su ce komai dangane da wannan mataki da shugaba Tinubu ya ɗauka ba. Kafin wannan mataki, a baya gwamnatin Najeriya ta bayyana naira 62,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi, matakin da tuni ƙungiyoyin ƙwadagon ƙasar suka ƙi amincewa da shi tare da barazanar tsunduma yajin aikin tsawon kwanaki 30 muddin majalisar dokokin ƙasar ta amince da shi.
Har ila yau muna Najeriya dai, inda wasu masu ruwa da tsaki a taron tsare-tsare na hukumar shirya jarrabawar shiga makarantun gaba da sakandare ta JAMB na shekarar 2024 kan gudanar da harkokin ilimi a Abuja, fadar gwamnatin ƙasar, sun ki amincewa da sabon tsarin shekarun shiga makarantun gaba da sakandare na shekara 18 da aihuwa. Bayan da ministan ilimi na ƙasar Farfesa Tahir Mamman ya bayyana hakan a wajen taron, ya matsi dai ya kaure saboda nuna rashin amincewa da wannan kuduri. Mahalarta taron dai sun yi gunaguni, wadda hakan ya tilasta wa ministan dakatar da jawabinsa da nufin sai an samu nutsuwa kafin ya ci gaba, wadda hakan kuma bai iya samuwa ba. Gwamnonin jamhuriyar, wato gwamnonin jam'iyyar adawa a Najeriya, wato PDP kenan, sun nuna adawa kan halin matsin lamba da al'ummar ƙasar suke ciki. Ƙungiyar gwamnonin PDP a yayin taron su na kwanaki 2 a jihar Enugu sun fahimci yadda halin matsi da talauci ke damun 'yan Najeriya. Karibullah Abdulhamid na Madobi ya tsara mana rahoto a kai.
A cikin takardar bayan taro da shugaban ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar adawa a Najeriya PDP Bala Muhammad ya sanya wa hannu, ƙungiyar ta ce jam'iyya mai mulki a ƙasar APC ta damalmala dukkanin ci gaban da jam'iyyar PDP ta samar a lokacin da ta yi mulki tsawon shekaru 16. Kungiyar ta ce 'yan Najeriya da ke rayuwa a matsin tattalin arziki na fatan ganin an koma tsarin baya, wato lokacin mulkin jam'iyyar PDP. Shugaban ƙungiyar gwamnonin kuma gwamnan jihar Bauchi ya ce sun lura Najeriya na nufar wani yanayi nasu kurkucewar lamura, don haka ba za su taɓa barin haka ta faru ba. Da take taɓo batun mafi ƙarancin albashi, ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar adawar a Najeriya ta nuna goyon bayanta ga ƙungiyar kwadago kan bukatun da ta miƙa wa gwamnatin tarayya. Ta ce ya kamata a bawa 'yan kwadago mafi ƙarancin albashi da ya kamata. Akan batun hukuncin kotun koli dangane da 'yancin ƙananan hukumomi kuwa, ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar adawar a Najeriya PDP ta ce za ta ci gaba da biyayya ga kundin tsarin mulkin ƙasar. Ƙungiyar ta yi kira ga 'yan Najeriya da su kaucewa duk wani abu da zai iya janyo taɓarɓarewar doka da oda.
To bayan wannan kuma muka shiga Najeriya, gwamnatin sojin jamhuriyar ƙasar ta sanar da rage farashin man fetur, inda ta ce ragin zai fara ne daga ranar 23 ga wannan wata da muke ciki na Yuli akan dukkan gidajen man da ke faɗin ƙasar. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Super 91, 499 francs CFA le litre.
Sanarwar ta zo ne a bazata cikin daren jiya, wadda tun ranar 22 ga watan jiya aka kafa kwamitin da zai duba wannan ragin, amma shiru kake ji. Sai dai al'umma da dama ba su gamsu da wannan ragin ba, kamar Bashar Mai Daura.
Wannan da ragi bai yi ba gaskiya. Kadiba jihohi kusan guda shidda ga duk kusan man Najeriya ne suke ɗauka, kuma yanzu man Najeriya ana shanya dala 80 85. To ka gani kenan kamata sai a ce ragin ya yi haka.
A ɓangaren Abubakar Usman kuwa, nuna gamsuwa ya da sabon ragin da ya ce jama'a za su samu sassauci.
Yayi tunda tashin farko ne, ba gaba ɗaya za a sauka ba, sai a bi daki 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 daki.
In za a ragewa da kaɗan kaɗan za a ragewa, sai an gwada an ga aska akwai ribar ragewar da aka yi.
To sai dai masu motocin dakon kaya, ta bakin Audu Kiriyos, akwai buƙatar gwamnati ta sake duba ragin, kasancewar ragin jika 30 kaɗai yayi kaɗan.
Na farko dai ba kaya ke da kwai ba wanda mutane za su kai da kawo wasu kansu ana ɗauka. Mu masu mai motoci, abin da ya dace a rage a maida shi kamar 100, 110. Duk da wannan abun baya da za a yi farashi ya sauka na ɗauka kaya. Kenan kaga har yaushe abin zai dawo musu kan talaka.
Ragin ya shafi man fetur da aka rage wa dala 9 ta sefa daga sefa dala 108 zuwa dala 99, sai man diesel daga sefa 134 zuwa 124, wato ragin dala 10 kenan. Rukayya Abba Kabara, RFI Hausa.
Sau a wani ɓangare kuma, ƙasar Nijar da ƙasar Turkiyya sun sa hannu akan wata yarjejeniyar hulɗa a fannin mai da kuma iskar gas. Haka zalika, ƙasashen biyu sun amince da ƙarfafa hulɗa ta fannin tsaro, kasuwanci da kuma wasu fannoni irin su kiwon lafiya da ilimi. Kasashen biyu sun amince da wannan yarjejeniya ce a ƙarshen wani taro da aka kammala a jiya tsakanin tawagar jami'an gwamnati ta Turkiyya da gwamnatin Nijar ƙarƙashin jagorancin Firayim Minista Ali Muhammad Lamine Zeine. Ga kaɗan daga cikin kalamansa.
Je voudrais donc exprimer à votre haute délégation la reconnaissance du Niger et de son peuple.
Ina son in sanar wa wannan muhimmiyar tawaga godiyar gwamnati da al'ummar Nijar saboda tallafin da ƙasar ta Turkiyya ke bawa Nijar kulli yaumin. Muna da kyakkyawan fata game da hulɗar da ke akwai tsakaninmu saboda ƙasashenmu na kunshe da ɗimbin arzikin ma'adinai irin su mai da iskar gas da dai sauransu. Muna fatan 'yan kasuwar ƙasar ku za su zo su saka jari a cikin ƙasarmu Nijar. Za a yi muku dukkanin wani sassaucin da ya kamata. Haka zalika, ina fatan za a yi kyakkyawan hulɗa ta masana'antu, musamman a fannin zartar da duk wani kwangila a cikin lokaci. Sannan kuma ina son in yaba wa hulɗar da ke akwai tsakanin ƙasashen Nijar da Turkiyya, musamman ta fannin tsaro. Ganin muhimmancin wannan hulɗa ne ma manyan hafsoshin soji na Nijar da dama suka halarci wannan taro.
Que vous êtes à mesure de nous les assurer puisque vous le faites déjà.
Fassarar kalaman Firayim Ministan Nijar kenan, Ali Muhammad Zain. Wannan shiri na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. 'Yan sandan Kenya sun haramta yin zanga-zanga a babban birnin ƙasar, wato Nairobi, har illa masha Allahu, bisa zargin ɓata gari na shiga cikin wasu tattakin domin taya wato taya barna bari da kuma hargitsa al'amuran al'umma. Ga rahoton Abdulkadir Haladu Kiyawa.
Matakin na zuwa ne 'yan makonni kaɗan bayan da aka gudanar da zanga-zangar adawa da gwamnatin shugaba Ruto sakamakon wahalhalun rayuwa da matsin tattalin arziki. Akalla mutum 50 ne suka mutu yayin zanga-zangar da aka kwashe makonni ana gudanarwa a ƙasar, wadda ta samo asali daga shirin ƙarin haraji da shugaban ƙasar William Ruto ya yi aniyar yi. Kazalika, duk da matakan da shugaban ya ɗauka da suka hada da janye ƙudurin da kuma sauke ɗaukacin ministocinsa, amma har kawo wannan lokaci matasan ƙasar na ci gaba da gudanar da zanga-zanga kan cewa sai shugaban ya sauka daga kujerarsa, abinda ake kallonsa a matsayin yin miƙar da ta wuce tsayin mayafi. Kasancewar akwai ƙasashe kamar Najeriya da zanga-zangar ma ba a ƙyale masu yi su gudanar cikin salama. Masu fafutuka a ƙasar ta Kenya su ma na ta kiraye-kirayen cewa sai shugaba Ruto ya yi murabus tare kuma da yin gyare-gyare a tsarin gudanar da gwamnati, wadda suka yi zargin cewa akwai lum'a a ciki.
To bayan wannan, Ivory Coast na sauya salon tattalin arzikinta zuwa wani sabon salo a yayin da ta gano ɗimbin albarkatun ƙarƙashin ƙasa da suka hada da man fetur da iskar gas da kuma zinare a ƙasar. Yawan izinin wato haƙar ma'adanai na Ivory Coast da ayyukan da ake gudanarwa ya ninka sau uku tun daga shekarar 2012. A cikin shekaru 3 da suka gabata, ƙasar Afirka ta Yamma, wato ƙasar ta Afirka ta Yamma wadda ta saba mayar da hankali kan aikin gona musamman waken koko, ta koma wata sabuwar fasali a matsayin mai samar da man fetur da kuma iskar gas. A watan Satumbar shekarar 2021 da Yulin shekarar 2022 da Fabrairu na wannan shekara da muke ciki aka gano tarin arzikin man fetur har wato kashi uku, wanda ya nuna ɗimbinsa da ke ajiye a ƙarƙashin ƙasa da aka kiyasta ya kai ganga biliyan 6. Gungun jam'iyyun siyasa da na ƙungiyoyin fararen hula a Gini Conakry Ya yi kira ga al'umma da su fito zanga-zangar nuna adawa kan kaucewa hanya da sojojin da ke riƙe da mulki a ƙasar ƙarƙashin jagorancin Janar Mamadi Doumbouya ke ci gaba da yi. Umar Sani ya haɗa mana rahoto a kai.
Zanga-zangar da ɓangarorin al'umma suka kira na zuwa ne a wani lokaci da ƙungiyar lauyoyi ta tsunduma yajin aiki har zuwa ƙarshen wannan watan da muke ciki domin nuna adawa kan ci gaba da tsare fitattun 'yan siyasa kuma 'yan gwagwarmaya Foniké Menguè da Billo Bah a wani ɓoyayyen wuri. Gungun wanda ya ƙunshi jam'iyyun siyasa da na fararen hula ya yi kira ga jama'a da su fito a ciki da wajen ƙasar. Tun farko sun buƙaci a sallami 'yan fafutuka biyu da aka tsare, musamman dawo da 'yancin jama'a na walwala da kuma maido da ƙasar kan turbar demokradiyya zuwa ƙarshen wannan shekarar, kamar yadda shugaban gwamnatin mulkin sojin Janar Mamadu Doumbouya ya alkawari. Shi ma kakakin ƙawancen jam'iyyun siyasa na ANAD, Suleiman Suza, ya soki abin da yake ya garkuwa da mutane wanda ke nuni ƙarara kauce hanyar mahukuntan ƙasar ƙarƙashin jagorancin majalisar sojoji ta CNRD. Tuntuni da ma 'yan asalin ƙasar Gini mazauna birnin Paris da Belgium suka tsara gudanar da zanga-zangar goyon bayan masu fafatuka ranar 20 ga wannan watan da kuma farkon watan Agustan da ke tafe.
To, ƙasashen Libya da Tunisia sun buƙaci ƙasashen Turai da su taimaka wajen magance matsalolin da ake fuskanta a kan yawaitar masu ƙaura a yankunan su. Ƙasashen arewacin Afirka sun nemi shigar ƙasashen Turan ne a yayin wani taro da ya gudana a Tripoli na ƙasar Libya domin a samu damar magance iftila'in na 'yan gudun hijira da bakin haure. A wannan taron da ya gudana a birnin Tripoli an samu halartar ƙasashen Afirka 28 da kuma na Turai domin tattauna batutuwa da suka shafi yadda za a haɗa wato ƙarfi da ƙarfe wajen magance matsalar da ta wato ta shafi waɗannan ƙasashe. A cikin wannan shekarun wato baya-bayan nan Tarayyar Turai da aka ta yunkura wajen rage samun masu ƙaura, ciki har da samar da kayan aiki da tallafin kuɗi domin ganin cewa an samu salama a wannan ɓangaren. Shirin na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Shugaban Amurka Joe Biden na fuskantar ƙarin matsin lamba bisa kiraye-kirayen da ake masa na ya janye daga takarar neman zarcewa kan kujerar shugaban ƙasar, a daidai lokacin da yaƙin neman zaɓen ya samu wato ya gamu da cikas bayan da likitoci suka tabbatar da cewar ya kamu da cutar corona. Nura Ado Suleiman yana ɗauke da cigaban labarin.
Rahotanni sun ce a baya-bayan nan shugaban masu rinjaye a Majalisar Dattijan Amurka Chuck Schumer da kuma jagoran marasa rinjaye a Majalisar Wakilai Hakeem Jeffries ɗaya bayan ɗaya sun gana da shugaba Biden, inda suka bayyana damuwa kan aniyarsa ta neman tazarci. Wannan na zuwa ne bayan da kafar yada labarai ta CNN ta rawaito cewa jigo a jam'iyyar Democrats kuma tsohuwar kakakin Majalisar Wakilan Amurka Nancy Pelosi ido cikin ido ta shaidawa Biden cewar ba fa zai iya samun nasara kan Donald Trump ba a yayin zaɓen da ke tafe a watan Nuwamba. Gabanin ganawar ta keke da keken da jigajigan 'yan Democrat ɗin suka yi da Biden ne dai shugaban ke shan caccaka game da matsin lambar ya janye takarar da yake, biyo bayan faɗuwa ƙasa wanwar da ya yi a lokacin muhawarar da suka fafata da Donald Trump a watan jiya, inda a wasu lokutan ya riƙa rasa kan bayanai ko hujjojin da yake gabatarwa a muhawarar.
Cewa birnin Nice da ke ƙasar Faransa, akalla mutane bakwai ne suka rasa rayukansu sanadiyar gobarar da ta tashi a wani bene mai hawa bakwai. Hukumomi sun kaddamar da bincike ganin barnar da wannan wutar da ta tashi a wannan gini ta kama. Abdullahi Isa ya haɗa mana rahoto a kai.
Wannan gobara da ta auku a gundumar Moulin da ke Nice na ƙasar Faransa ta yi sanadin mutuwar mutane bakwai. Masu aikin ceto sun gano cewa cikin waɗanda gobarar ta ritsa da su sun haɗa da yara uku da wani matashi. Bayan asarar rayuka, gobarar ta lalata wani gida a hawa na bakwai. Shugaban gundumar Alpes Maritime Hugues Mutu ya bayyana gobara a matsayin ibtila'i da ta afkawa mutanen yankin, ya kuma karasa da cewa an yi rashi na yara uku masu shekaru 5, 7 da kuma 10, da kuma manya uku a cikin gidan da gobarar ta afkawa, da wani matashi mai shekaru 17 a wani yunkurinsa na neman tsira ta hanyar bi ta taga. Kantoman ya bayyana wa manema labarai da cewa an samu mutum ɗaya mai shekaru 47 wanda shi ma ya tsallake rijiya da baya. Ganin wannan ibtila'i, shugaban ƙasar Emmanuel Macron ya aiki da saƙon jaje a shafinsa na X a daidai lokacin da ake sanar da ziyarar Firaminista Gabriel Attal tare da rikiyar ministan cikin gida Gerald Darmanin zuwa wannan yankin.
To.
To haka ne, ministan Isra'ila mai tsauran ra'ayi ya kutsa masallacin Kudus yana barazanar dakatar da batun tsagaita wuta a Gaza. Isra'ila dai ta shafe kwanaki 286 tana lugudan wuta a kan Gaza, inda ta kashe Falasɗinawa akalla 38,794, galibin su mata da ƙananan yara, ta kuma jikkata fiye da mutum 89,364. Kana sama da mutum 10,000 na binne a ƙarƙashin baraguzan ginin. Wannan shirin na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France.